Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 41. Ranka ya daɗe, bakin sun iso, kuma ɗakin taron kowa ya zo, kai kaɗai ake jira. Kansa kawai ya jinjina masa ya gaba, ya hau wani bene yayin da mutumin ya bi shi a baya. Tashi ne na rasa inda zan je da abin da ya dace na yi, don gaba ɗaya na rasa natsuwata. Take jikina ya soma rawa, zufa ta soma jiƙa ni kamar wacce aka juyo bokitin ruwa. Yana ƙoƙarin fita na hango Zinariya ta nufo inda nake. Amatullah, ya na da ke a tsaye? Ke dai kawai ki zo mu tafi, don Allah mu bar nan wajen. Mamakin ganin yadda na rikice ya ƙi bata damar cewa komai. Na ja hannunta muka fita daga wajen, muna fita muka samu abin hawa muka hau. A hanya take sanar da ni cewa ita fa daga nan ba gida ta nufa ba. Da haka na cewa mai NAPEP ɗin ya sauke ni a hanya kusa da gidan Hajiya Muhibbat na ƙarasa da ƙafata saboda ba nisa. Na tara Hajiya bata na, haka masu Aryan, wanda ina da tabbacin tare suka fita da Hajiya. Na shiga ɗakin Atina na gaishe ta, amma bata amsa min ba. Dole na fito, don na san zaman cikin ɗakin ba zai haifar min da ɗa mai ido ba. Na nufi kicin na tarar da wanke-wanke jingim, har da na daren jiya da ya haɗe da safiyar yau. Na wanke su tsaf na share kicin ɗin. Na fito na share falon, kafin na ɗauki bokiti da mofa na soma mofin cikin sanyin jiki kamar kaza da aka jefa da ruwan gishiri. Ba an kara ba na ji hawaye suna gudun fanfalaki a kan kwancina. Na kai hannu na share ina ci gaba da aikin. Na kusa gama na ji an buɗe ƙofar falon an shigo. Kallo ɗaya ne masa na ɗauke kaina saboda yadda ya murtuke fuska babu alamun annuri a tattare da shi. Ya ƙaraso cikin falon ya zauna tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sai da na tattaro jarumta na yafa a kaina kafin na ce sannu da dawowa ranka ya daɗe. Kamar yadda na yi zato bai amsa min ba, hakan ya bani damar ɗaukan bokitin zan fita. Ya dakatar da ni ta hanyar faɗin, wace ce ke? Da wani irin mugun nufi kika kutso kai cikin gidan nan? Jack na tsaya jikina na rawa kamar an jona min mazari. Yana jin takun takalminsa yana ƙara nufo inda nake tsaye, da duk kusancin da yake ƙarawa yana jin ƙirjina yana tsananta bugu kamar zai fito waje. Na rintsa idanuna a ƙoƙarin daidaita nutsuwata da ta yi nisa da gangar jikina. Jikina ya ci gaba da rawa kamar wacce aka jona wutar lantarki. Duk da idanuna suna rufe, amma ƙamshin sansanyen turaren da ya bulbula a jikinsa shi ya bani tabbacin ya iso inda nake. Wace ce ke? Me yasa kike ɓoye ainihin wace ce ke ga anti? Me yasa kike da fuska biyu? Kina nuna kamar ke ɗin mace ce mai nutsuwa da hankali, bayan zahirinki ba haka yake ba. Karuwa ce ke, wacce take rayuwa a cikin gidan karuwai da masu zaman kansu. Ta ranar da anti ta kawo ki cikin gidan nan, na sa a yi min bincike a kanki, kuma an kawo min cikakken labarin rayuwarki. Me yasa kike ɓoye matar da ta yarda da ke gaskiyar wace ce ke? Me yasa kike ɓoye matar da ta taimaka miki a lokacin da kike tsananin buƙatar taimako ainihin kalaki? Ta yarda da ke, wannan dalilin shi ya bata ƙwarin gwiwa kawo ki cikin gidanta. Ta sakar miki ragama kula da cikin gidanta da kuma 'ya'yanta. A wasu lokutan har suna shafe tsawon awanni tare da ke, wanda ba sa yin rabinsa tare da ita, saboda yanayin aikinta da yake tursasa mata fita a cikin kowane irin yanayi. Ya ɗan tsagaita kafin ya ɗora daga inda ya tsaya. Me yasa kika shigo cikin rayuwarmu? Waye ya aiko ki? Kuma nawa suka baki? Aikin tsawon wani lokaci zaki musu? Ban san lokacin da hawaye suka fara wanke min fuska ba. Na buɗe limsassun idanuna da suka rikide suka sauya launi zuwa ja, suka yi jajir da su har wani zafi da zogi suke min. Ba tare da na sani ba bokitin da yake hannuna ya faɗi ƙasa, ruwan da yake ciki ya malale a wajen. A karo na farko na yi jarumta na jefa ƙwayoyin idanuna cikin nasa, sai dai na kasa magana saboda rawar jiki da kuma nauyin da baki na yi min. Su suka haɗu suka yi min taron dangi na gaza aiwatar da komai. Ya cije leɓensa kafin ya furta, ba za ki iya cewa komai ba? To ma ina karuwa take da kalaman kare kanta ko kuma ta wanke kanta? Amma tabbas ki tanadi kalaman da zaki wanke kanki da shi a gaban Allah. Dan baki da wata hujja zuwa bariki face son zuciya da kike biyewa har ya kai ki zuwa cikin halaka. Zafin da kalamansa suka yi mini ya sa na toshe kunnena da tafukan hannayena. Ya isa haka, na ce ya isa. Na yi zancen cikin sarƙafewa harshe da rawan murya. Bai isa ba, na ce bai isa ba. Kin cutar da rayuwarki, a shekarunki har kin san ki iya zuwa cikin hotel. Ya ishe ka. Na yi zancen cikin zafin rai da ɗaga amo. Tar na buɗe idanuna tare da nuna shi da ƴan manuniyar yatsata. Jikina har zuwa lokacin bai bar rawa ba. Haka nan hawayen da suke kwaranya daga kurmin idanuna ba su daina gudana ba. Kana tunanin bawa yana da damar tsara kansa rayuwar da ta dace da shi ne? Kana zaton cewa akwai wanda zai so rayuwarsa ta lalace tun daga tushe, sannan duhu ya mamaye hasken da ya zama masa sandar jagora? Na san kana da ilimi, dan baka yi zubin jahilai ba.
Sai dai iliminka bai maka amfani ba, tunda ya kasa samar maka da amsoshin mugayen kalaman da kake jifa na da su. Iliminka bai tsinana maka komai ba, tunda bai hana ka zartar da hukunci akan abin da baka da tabbaci a kansa ba. Ka san an yi maka bincike a kaina. Sai me? Na ce sai me? Me hakan ya tsinana maka? Sannan ta ina hakan zai amfane ka? Sai da na sharce hawayen da ke sintiri akan kunci na kafin na samu zarafin ci gaba da magana cikin raunin da yake fitowa kai tsaye daga ƙasan zuciyata. Na ji na yarda binciken da kai a kaina ya kawo maka shi daidai. A cikin gidan karuwai nake rayuwa. Amma shin ka da muka binciko dalilin da ya sila zuwa ta cikin gidan karuwan har nake rayuwa a cikinsa? Na yarda zaman kaina nake, ba na tare da iyayena, ‘yan uwa, balle kuma dangi. Babu wani wanda zai kwaɓe ni idan na ba daidai ba, balle kuma wanda zai taho da ni kan turba a sanda nake ƙoƙarin kauce hanya. Amma shin ka binciko dalilin da yasa na zaɓi ne irin wannan rayuwa? Me yasa baka sa an binciko maka yadda na gudanar da rayuwata a baya ba? Ka taso a cikin gata, ka samu duk wata kulawa, tattali, haɗi da riritawa da kowane ɗa yake samu a zamanin ƙuruciyarsa. Ka ci abinci mai kyau, ka sha mai kyau, ka kwanta a waje mai kyau, sannan ka samu ilimin addini da na zamani a makarantar da kulawa ya wadata. Ka rayu da kula iyaye da kuma dangi, waɗanda da ka ce wash za su tambaye ka dalili. Sannan ba sa bari hawaye ya zuba daga idanunka. Kafin ka nema an tanadar maka shi. Ta ina hankali da tunaninka zai sarrafa maka cewar akwai waɗanda ba sa samun kwatankwacin irin gatan da ka samu? Ban taso da irin wannan gatan baran kai daɗe. Amma mahaifina bai bani na taso cikin rashin tarbiyya ba. Hakika ya wadata ni da ilimin addini da ya kai matakin da har na haddace Alƙur'ani mafi girma da daraja a cikin dukkanin littattafan da Ubangiji ya sauke wa annabawa. Na ja dogon numfashi na fesar kafin na samu lasisin ci gaba da amaya da zancen. Idanuna suna hasko mana abubuwa daki-daki kamar yanzu ne suke wanzuwa. A zamanin rayuwata ta baya na yi shura, na ɗaukaka, ta yadda duk wata uwa da za ta yi wa ɗiyarta faɗa, ta nusar da ita akan ta guji ruɗi da ƙile-ƙilen duniya, da ni Amatullah take buga mata misali. Na rayu a matsayin kamilar mace, mai nutsuwa, mai tarbiyya, wacce hankali ya ratsa jini da jijiyoyin jikinta. Mace ce wacce ta san kanta, wacce babu wani abin duniya da zai ruɗe ta ko kuma ya sauya mata tunaninta ta yadda take hango abubuwa. Ana tunƙaho da ni a cikin unguwa yayin da malamai na makaranta suke alfahari da ni kafin guguwar ƙaddara da ke sarrafa rayuwa ta jijjige kyakkyawan tarihin da na kafa tun daga tushe. Lokaci guda ya shafe duk wani aikin alkhairi da na rayu a kansa. Ya shafa min baƙin fentin da zai bibiyi rayuwata har ranar da numfashina zai ban kwana da gangar jikina. Na ja wa dangina abin kunya, na tozarta iyayena, musamman mahaifina. Ya kai manzilin da har wasu suke tantama tare da sanya shakku akan tarbiyyar da ya bani. Idan ka san mafari, baka san ƙarshe ba. Don haka kar ka ƙalubalanci kowa akan rayuwar da kaga yana yi ba tare da ka zurfafa bincike ba kuma ka ji ta bakinsa. Danganta da kalmar karuwa da kake yi kuma za mu yi hisabi da kai a ranar yawmul tagabun, ranar da Allah zai haɗa bayansa tun daga zamanin kakanninmu Annabi Adamu har zuwa wannan zamanin ƙarshen. Yana dasa aya a zantukana na sunkuya na ɗauki bokitin da mofan na shigewa ta cikin kicin na bar shi tsaye a wajen. Yana shiga kicin ɗin na mai da ƙofar na rufe tare da jingina a jikin ƙofar. Sannan a hankali na soma sulalewa har ƙasa. Sai da na zama 'yan bori dirshan a ƙasa. Hawayen da ke gudana a idanuna suka ci gaba da zuba kamar da bakin ƙwarya. Doye da na so na karanto wani yanki daga cikin addu'o'in da na haddace a cikin kwanya ta lamarin ya faskara kuma ya gagare na aikatawa. Haka na ci gaba da kuka mara sauti, illa zafi, raɗaɗi da kuma zugi a cikin raina. Da kyan na tashi na je na ɗauko mofa da tsimma, kana na ɗauki bokitin na buɗe ƙofar kicin ɗin na fito da zumman na gyara inda ruwan ya zube. Yana fitowa idanuna suka sauka akan fuskarsa. Yana zaune akan kujerar zaman mutum biyu, ya kwanta da bayansa a jikin kujerar ya limshe idanunsa kamar mai bacci. Sai dai tun daga kallon farko da na masa na fahimci cewa ba bacci yake ba, a farke yake. Ban bi ta kansa ba na so yin aikin da yake gabana. Na saka tsimman ina tsame ruwan wajen ina matsewa a cikin bokitin. Sai da na tsame ruwan tas, na sa mofa na goge wajen. Na ji wani jiri ya ɗebe ni yana ƙoƙarin kada ni, sai da na dafe jikin kujera kafin na iya tsaya akan ƙafafuna da suke rawa, alamar sun gaza da ɗaukar nauyin gangan jikina. Numfashi na ya so mu harɗewa waje guda, jikina ya ɗauki zafi gam. Duk wani karatu da ya fara ziyartar ƙwaƙwalwata shi baki na ya so karantawa. Ban gushe ina yi ba sai da na ji wani sanyin nutsuwa ya ziyarce ni. Ƙarfi ya ziyarci sakakken gangar jikina da ya sake kamar ƙanƙara da aka jefa a cikin ruwa. Na cije leɓe na yayin da nake ƙoƙarin tashi, sai dai na kasa hakan saboda nauyin da gangar jikina ya min. Kina lafiya kuwa? Na jiyo ama muryarsa kamar daga sama, lamarin da ya sauka mana da wani karsashi a cikin jikina. Ban san lokacin da na tashi na tsaya kyam akan kafafuna ba.
Ban ko kalli inda yake ba, balle na tanka masa. Na ɗauki abubuwan da na yi amfani da su na koma cikin kicin ɗin. Na fita ta ƙofar baya na shanya tsumman akan igiya, kana na dawo na fito. Idanuna har wani duhu-duhu suke gani. Da kyan na kai kaina cikin ɗakin Atine. Yana tura ƙofar na hange ta tsaye riƙe da ƙugu tana fuskantar ƙofar shigowa. Ban bi ta kanta ba, na ɗauki sallaya na shimfiɗa don na kwanta saboda ciwo da jirin da nake ji. Ta yi wuf ta wufce sallaya daga hannuna. Allah ya kiyaye karuwa wacce take zaman kanta ta ɗora wani sassan jikinta akan sallaya da nake yin ibada a kai. Na yi ƙuri da ido ina kallonta, sai dai ko kaɗan ban yi mamakin furucinta ba. Dan ina da tabbacin in dai tana cikin gidan ɗazu dole ta ji kuma ta san abin da ya faru. Na nemi waje na zauna a ƙasa, na ji an ture ni har sai da kaina ya bugu a jikin ginin ɗakin. Wani zafi ya ratsa a cikin kwanyata. Na cire kai ina dubanta tare da sauraron zantukan da ta ɗora da faɗin su. Kin yi asara, kin ji kunyar duniya da kuma lahira. Ashe duk kallon da ake miki kura ce a lallaɓe da fatar akuya? Ashe lumbu-lumbu ce ke wutar ƙaiƙayi? Wallahi kin yi asara. Har yawon otal-otal kike da ƙattun maza. Insha Allahu daga rana mai kamata yau zamanki a cikin gidan nan ya zo ƙarshe. Dan sai na tona asirin da kika haƙa rami kika binne shi a gaban Hajiya da kowa na cikin gidan nan. Allah ya baki sa'a. Na furta a taƙaice saboda ba zan iya doguwar magana ba, balle na samu ƙwarin gwiwa, nutsuwa da kuma kuzarin yi mata bayani sala-sala. Na zauna tare da kifa kaina da gwiwa ina sauke ajiyar zuciya akai-akai. Ban yi aune ba na ji an finciko hannuna kamar za ta tsinke shi daga gangar jikina. Jack ta miƙa da ni akan ƙafafuna ta finciko ni zuwa waje. Jana take kamar dabba, duk da ina cijewa tare da turjewa, lamarin ya fi ƙarfina. Bata sake ni ba sai da ta fito da ni harabar gidan, ta yi jifa da ni na faɗa a ƙasa akan gwiwoyin hannuna, daidai lokacin da motar Hajiya Muhibba ta shigo cikin gidan. Har ta gama daidaita fakin ban ɗago kaina ba saboda azabar zafin buguwa da na ji a hannuna. Har na ji hannun ya sage sosai. Sai nake jin shi kamar bai kasance wani daga cikin ɓangare na jikina ba. A tuna lafiya na ganku a nan? Murya Hajiya ta ratsa kofofin kunnuwana wanda hakan ya bani damar ɗago kaina. Kafin Atine ta bata amsa sai bai iso wajen a hanzarce. Me yake faruwa? Kaga yanzu na shigo na tarar da su a haka. Me yake faruwa ne Atine? Ki mana bayani mana. Me Amatullah ɗin ta yi miki kike jawo ta haka? Wani abin ta ɗauka ko kuma wani laifin ta yi? Hajiya, ai gara sata akan munin abin da ta aikata. Me ta aikata? Hajiya, ashe wannan yarinyar karuwa ce? A cikin gidan karuwai da 'yan daudu, tambaɗaɗɗun mutanen da suka kwashe kayansu daga zauren ma'aiki take rayuwa? Cike da mamaki Hajiya ta ce, karuwa kuma? Amatullah ɗin? Ƙwarai kuwa ranki ya daɗe, ai ba a ƙarya kusa da gida. Ga ta nan ki tambaye ta idan ƙarya nai ko kuma akwai kuskure a cikin maganganuna. Atine ta yi furucin cike da ƙwarin gwiwa da ya gauraye da ƙarfin hali da zumuɗin bankaɗo sirrina. Cike da ruɗu Hajiya Muhibba ta ce, wani irin magana kike faɗa haka Atine? Anya kina cikin hankali da hayyacinki kuwa? A ina kika ji wannan magana? Hajiya, ina cikin hayyacina, sannan hankalina yana nan tare da ni, har ki imanin cewar wai bana cikin hayyacina. Da kunne na naje yallaɓai Saif yana tuhumarta akan wannan zance. Kuma shi ma ya san da wannan zancen. Gashi a tsaye kina da damar da zaki tambaye shi idan ma har biki yarda da ni ba. Saifullahi, me gaskiya abin da Atine take faɗa? Shin da gaske ne Amatullah karuwa ce kuma zaman kanta take a cikin gidan karuwai da 'yan daudu? Rintse idanunsa yana cize leɓarsa tare da zuba hannayensa a cikin aljihun wandon farin shadda da ke jikinsa. Kai nake sauraro Saif. Magana da ta yi a karo na biyu ya sanya shi buɗe limsassun idanunsa. Muryarsa can ƙasa maƙoshi ya soma magana a hankali. An ta haka ne, a cikin gidan karuwai take rayuwa, amma akwai wani abu guda wanda ba mu san shi ba. Ban bar shi ya ƙarasa ba na yi na amshe zancen, yayin da na tashi tsaye daga faɗuwa da na yi akan hannuna. Kar ki tsawaita bincike a kai na Hajiya, don ina da tabbacin binciken ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba. Babu komai a cikin tarihin rayuwata face kunci, tashin hankali da kuma ruɗani. Ƙaddarar rayuwata ta bambanta da ta kowace yarinya mai irin shekaruna. Tun kafin na girman bambance tsakanin fari da baƙi, na san menene baƙin ciki kuma na san ɗanɗanonsa. Babu kuskure a cikin dukkanin abin da Atine ta faɗa. Tabbas haka ne, a cikin gidan karuwai nake rayuwa, kuma zaman kaina nake, ba a gaban iyayena, ‘'yan uwa ko dangina nake ba. Gashin kaina nake ci. Babu kwaɓa, babu mai tsawatarwa, balle wanda zai kama hannuna ya ɗora ni akan hanyar da take daidai. Sai dai tunda nake ban taɓa aikata zina ba, ban taɓa kusantar ta ba. Sai dai na yi imanin cewa dukkanin wani bawa baya taɓa wuce ƙaddararsa. Babu wani mai hankali da zaki faɗa wannan maganganun ƙanzan kuregen naki ya yarda da ke. Ta ya za a ce ke rayu a cikin tsakiyar karuwai ba tare da kina aikata abin da suke aikatawa ba?
To in ma haka ne biki aikata ɗin ba, me yasa kike zaman kanki? Na rintse idanuna da hakan ya ba hawayen da suka samu damar cika min kurmin idaniyata kwaranya. Yana jin wani zafi a cikin raina kamar ana watsa min tafasasshen ruwan dalma. Ban faɗa don neman yarda ki ba, sannan ban damu da kowane irin kallo zaki min ba. Abu ɗaya na sani, kuma a kansa zan tsaya har ƙarshen rayuwata. Shine iya gaskiya ta na faɗa muku. Hajiya, ina mai baki haƙuri akan ɓoye miki gaskiyar wacece ni da ne har tsawon wannan lokaci. Haƙiƙa a ɗan zaman da nai da ke, na ga zallar ƙauna da tausayinki a gare ni kwance a cikin idanunki. Ban yi hakan da wata manufa ba, kuma Allah shine shaida ta akan haka. Ya isa haka, ya isa Amatullah. Hajiya Muhibba ta dakatar da ni ba tare da na gama amaya da zancen da ke kan harshe na ba. Me zaman kanta? Kin san ma'anar wannan kalmar kuwa, Amatullah? Kin bani mamaki matuƙa. Ina miki kallon mai hankali da nutsuwa wacce babu ruwanta. Ashe kallon biri nake miki kina yi min kallon ayaba. A ƙananan shekarunki har kin san ki sanya ƙafa ki baro cikin danginki, ki baro gidan iyayenki, ki zo inda baki san kowa ba kuma babu wanda ya san ki, ki fara zaman kanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin rayuwa ce muke rayuwa a cikin ta haka? Me yasa masifu da bala'i kala-kala ba za su baibaye al'ummar mu ba? Ta tsagaita tare da yarce ruwan ƙwallo da ta zubo daga idanunta kafin ta ɗora daga inda ta tsaya. Daga yau bana son ƙara ganin ki a kusa da gidana, balle kuma ki tsaya a jikin gidan nan. Na sallame ki, ki ƙara gaba. Niyyar taimakon da na yi Allah ya bani ladan niyya. Ke kuma idan mai shiryuwa ce Allah ya shirya ki. Ga kuɗin aikin ki. Ta ƙare zancen tana zuge jakarta ta ciro wasu kuɗaɗe da ko tsaya ƙirga ba ta yi ba ta watso min su a fuskata. Hawaye suna gudun fanfalaki akan dandamalin kunci na, na cire kai na dube ta. Sai da na fusgo numfashina da yake makale a ƙirjina kafin na samu zarafin magana. Duk maganganunki akan turbar gaskiya suke. Amma ke ma ina so na sanar da ke wani abin da baki sani ba. Kamar yadda rayuwata take cikin haɗari, haka ke ma taki rayuwar da 'ya'yanki take cikin haɗari. Sanadin yarda da amincin da kika ɗora akan mutane guda biyu da kike ganin sun fi kowa kusanci da ke a cikin wannan duniya. Na ƙara taku uku na matso kusa da ita sosai. Dan da na so magana take bina da kallo cike da maɗaukakin mamaki da ya haɗu da al'ajabi. Kafin na yi magana ta riga ni. Su waye mutane biyun da kike magana a kai? Na saki wata busasshiyar dariya da bata da alaƙa ta kusa ko ta nesa da nishaɗi. Kafin na furta, mutum na farko shine mijinki, wanda a tsakanin gobe zuwa jibi zai shigo ƙasar nan ba tare da saninki ba, kuma ina da tabbacin har ya zo ya koma ba zai nemi inda kike ke da 'ya'yanki ba. Sannan mutum na biyu ba kowa ba ne face Atine, 'yar aikin da kika riƙe kamar 'yar uwa, kika busa mata iskar 'yanci, yayin da ita kuma take amfani da yadda da kike mata take cutar da ke, ke da 'ya'yanki. Na ƙare zancen ina mata nuni da Atine da 'yar manuniyar yatsata. Ban gama rufe bakina ba na ji sauka wani gigitaccen mari akan kuncina da har sai da na so maganin gilma baƙin duhu a cikin idanuna. Na yi tangal-tangal zan faɗi, da kyar na iya sarrafa kaina na tsaya akan ƙafafuna. Ta ca kuma wuyan hijabina ta riƙe ta mau. Ke har me kika sani akan mijina da zaki faɗa min wannan magana a kansa? Sannan yaushe kika zo cikin gidan nan da zaki gaya min wace ce Atine? Babu wani halinta wanda ban sani ba. Ta kai ta ka bata ko furta magana da baki ina fahimta abin da take nufi. Ina kika samu ƙwarin gwiwar nan? Tabbas ban san mijinki ba, amma a yanzu na san abubuwa da ke ma kanki baki sani ba game da ahalinki. Idan baki yarda da abin da nake faɗa ba, za ki iya samun sa ranar Juma'a a babban hotel ɗin da ke cikin garin Abuja. Batun Atine kuma za ki iya tambayar 'ya'yanki idan tsoro bai hana su faɗa ba. Mamakin furuci na ya sa ta sakar min hijabi na da take riƙe da shi. Sai billahi kawar min da yarinyar nan daga gabana tun kafin zuciya ta ɗebe ni na lahana ta, na kashe banza na kashe wofi. Ba na son na buɗe idanuna na ganta a gabana. Sai a lokacin sai ya magana da tun ɗazu yake tsaye a wajen yana bin mu da kallo ba tare da ya ce uffan ba. Anti, dan Allah ki kwantar da hankalinki mu saurari abin da za ta ce. Wataƙila mu dace da wani ilimi da mu kanmu ba mu san shi ba. Saif, babu wani mahaluki da zai tsaya a gabana ya sanar da ni wani hali na Sadam da ni Muhibba ban san shi ba a tsawon zamana da shi. Balle kuma Atine da duk ranar duniya muke kwana mu tashi da ita a cikin gidan nan. Ka fitar min da yarinyar nan daga cikin gida. Cikin i'ina Atine ta ce, wallahi ƙarya ma take min. Ba ni da wani mummunan hali da nake ɓoye miki shi. Cikin ba da umarni sai ya ce, Atine, ɗauki sa'ar ki shiga da su ciki. To ranka ya daɗe. Ta amsa da shi cikin bin umarni da girmamawa. Ta kwashe su Aryan suka yi cikin gida. Zai magana na tare numfashinsa. Zan fita ba sai ka fitar da ni ba. Hajiya, ko biki ce kana ƙara zuwa cikin gidanki ba? Ni ma dama ina da niyyar sallama kaina daga wannan aikin. Sai dai ina mai baki shawara ki nutsi ki nazarin abubuwan da na sanar da ke yanzu. Ko ba daɗe ko ba jima wata rana zaki neme ni ki gode min. Tas!
Na ji ta kuma ɗauke ni da wani mari mai matuƙar sauti a karo na biyu. Na kai hannu na rafe kunci na ina cije leɓe na saboda zafin marin da ya ratsa har cikin ƙoƙon kaina, ya kuma raunana ƙarfin jiki da zuciyata. Na gode ranki ya daɗe. Na gode bisa halin girma da karamci da kika nuna min. Yana dasa aya a nan na sunkuya na kwashi kuɗin da ta watsa min, don na san su ɗin haƙƙina ne. Na raba biyu na ɗauki ɗaya na danƙa mata ɗayan. Na ɗauki iya haƙƙina, ga ragowar dukiyarki. Ban jira abin da za ta ce min ba na yi tafiya ta. Ina tafi ina hawaye. Doye da na so na sarrafa kaina wajen ganin na tsaye da ruwan hawayen da ke kwaranya daga idaniyata, amma hakan ya gagare ni.
A'a, ashe dai Amatullah za ta bar gidan aikin nan. To yanzu kuma daga nan sai ina? To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.